Bayarabe ma na zage shi. Na ce ku zo mu tafi zaɓen Tinubu, suka ce wane ne Tinubu? Na ce to dan ubanku, uban nan naku Oshere Buruku na gida da kuka buga shine ubanku, amma Tinubu oma dada ne. Zuwa na ma a ɗakin zaɓe aka ce ya zo kai bot ɗame, na ce ubanku za ku nuna min yi bot? Ni Tinubu zan zaɓa. A nuno min hoton Tinubu, jikin hotonsa na dangwala yatsa na, na zaɓi Tinubu.
Ka dangwalawa?
Tinubu. Ba mai isa ya zage Tinubu a gabana.
Amma a yanzu ma fa?
A to ni to yunwa tana ci na, ba Tinubu ba. Ban ga masu yin saɓan Allah ba na ƙyale su. Sai ga yanzu lokacin da aka rusa Alaba, aka rusa mai shaguna, Tinubu yana Bisore Alam.
Yana magani.
Yana magani Eko Hotel.
Ok, sunanka?
Alhaji Hamidu Musa.
Ok, a taƙaice ka shekaru na yanzu?
Tsakanin shekaru 107 ko kuma 110.
Ok, to asali ko an ce ka soja ne, aka ka samu kanka a aikin soja?
To a aikin soja irin ɗaukan nan ne na by force.
Ok, wato an muku dole ne ka shiga soja?
Eh.
A wani lokaci?
Ba dole ba.
Eh.
Barista Audu Bulama Bukarti, ko shakka babu ya nuna tsananin kishin addininsa na Musulunci. Ya nuna cewa shi ɗa ne mai tarbiyya wanda ya samu tarbiyya daga iyayensa. Ya tabbatar wa da duniyar Musulunci cewa shi ba ɗan iska ba ne, ba sakare ba ne, ba soko ba ne, ba shashasha ba ne ba. Kuma ya nuna wa duniya cewa ba na mamaja ba ne ba shi. Jama'a, kafin na ci gaba da yin sharhi akan wannan, ku kalli wannan bidiyon. Ku jama'a, kuka gani a yayin da wasu suke daƙumar mata, suna 'yan rungumemeniya, suna yayyamutsar hannayensu, suna gwaggwamutsar hannayensu, suna sha musu minti da sunan wai suna taya su murna na wani sakamako na wani abu da suka yi. A lokacin shi kuma Barista Audu Bulama Bukarti, duk da bai kai shekarun ɗayan ba, duk da bai kai girman ɗayan ba, duk da bai kai wato ɗaukakar ɗayan ba, amma ka duba yadda ya nuna dattako a nan wajen, ka duba yadda ya nuna mutuntaka a nan wajen, ka duba yadda ya nuna tsananin da tsantsar kishin addininsa na Musulunci a nan wajen. Duk da cewa wancan ɗin fa yana ikirarin addinin Musulunci, har yana ganin kansa a matsayin malami da yake tafsiri, har yake ganin kansa a matsayin masani wanda ya san ayar Allah, ya san hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma san menene abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana mu al'ummar musulmi dangane da namijin da ya daddaƙumi ya yayyamutsi matar da ba tasa ba. Amma duk da haka ya yayyamutsi waccan matar da aka hango mana a live yana yayyamutsarta. Amma ka duba abin da Bulama Bukarti ya yi na mutunci, na tarbiyya, na dattaku. Barista Bulama Bukarti, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka albarka, domin ka da mu kunya kuma ka nuna musulmi na ƙwarai ne kai. Waɗanda kuma suke wancan abin ba tare da jin kunyar duniya ba, ba tare da jin kunyar Allah ba, to su kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kwashe musu tasu albarka, domin dama ai ba masu albarka ba ne, domin dama babu albarka a tattare da su.